A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yau liman ya yi magana akan wannan wata da muke ciki na Zulƙada, cewa yana daga cikin watanni na Muharram na aikin hajji, wanda shi aikin hajjin nan Ubangiji ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a mafarki, kuma ya fara da buɗe sura ta suratul Fath, yake cewa inna fatahna laka fathan mubina. Haƙiƙa Allah ya ce mun yi maka buɗi, buɗi mabayyani. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya mafarki cewa ya gan shi yana aikin hajji, kuma Ubangiji ya ce la tadkhuluna al-masjid al-harama insha Allah muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Haƙiƙa za ku shiga Makka insha Allah, shine ku je masallacin harami, kuma za ku aikata umara, kuma sannan bayan nan wa'insun ku za su aske kawukansu sarsar, wasu kuma za su yi saisaye. Manzo Allah ya gaskata wannan mafarki, ya ba wa sahabbai labari. Sahabbai suka yi ta murna saboda dukkanin suna shauƙin cewa su je Makka, kasancewar gari ne da suka bar shi suna ƙaunarsa, suna son sa, amma saboda sun imani da Allah da manzonsa dole aka sa suka bar wannan gari shekara 6 rabonsu da shi. Suka shirya suka tafi a ƙarƙashin manzon Allah su 1400, amma ko da suka je aka hana su shiga. Da ƙarshe aka bige da yin sulhu, kuma wanda sulhun nan na Hudaybiya yawancin maslaharsa ta fi ga kafirai ne a zahirinta, ga musulmai kuma ta zama kamar abar wahala ce a gare su. Amma da ikon Allah, shi yasa Ubangiji ya ce waje alamin duni zalika fathan qariba. Ubangiji sai ya sanya buɗi na Makka ya zo musu a kurkusa, domin lokacin da suka tafi wannan tafiyar ba su tafi ba ne da niyyar za su je su yi yaƙi, kawai su sun tafi ne da niyyar su je su yi umara su dawo. Ba abin da suka ɗauka na makami face makami da mutum zai ɗauka a matsayin shi na matafiyi. Amma duk da haka kafiran Makka suka ƙi yadda, suka ce sai dai su dawo wata shekarar, shi ma kuma kar su dawo da makamai don ba da niyyar yaƙi za su zo ba. To kuma kamun wannan shekara sai gashi duk suka bi suka tungule alƙawuran da ya gudana a tsakaninsu da musulmai gabaki ɗaya, har cikin alƙawarin da suka yi na cewa ba za a yi yaƙi tsakanin musulmai da kafirai ba gwargwadon wannan shekara, kuma ba za a taimaki wani ba ya yaƙi, wato mushrikai ba za su taimaki wani a yaƙi musulmai ba, kamar yadda musulmai ba za su yaƙi wani taimaki wani a yaƙi mushrikai ba. Amma sai gashi sun saba alƙawari, har sun je ma suna haɗo kan mushrikai a haɗu a zo a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya zama hujja ta tabbata a gare su. Manzon Allah ya taho ya zo ya yi fathu Makkata cikin aminci. Don haka Allah subhanahu wataala ya so su shiga Makka suna maɗaukaka, ba wai su shiga kamar a bisa yarjejeniya ba. A'a, sun shiga sun buɗe, sun karya gumaka, sun share, sun wanke, an kaɗaita bauta zuwa ga Allah. Kuma sannan mushrikai sun raina kansu tun daga wannan lokacin har yau. Da haka liman ya ce yana da muhimmanci ƙwarai da gaske gwamnatin Saudiya ta yi ƙoƙari, kuma abin da take ƙoƙari kenan a kullum na tabbatar da zaman lafiyar Makka da zaman lafiyar duniya ma gabaki ɗaya, domin idan babu wannan zaman lafiyar mutane ba su samu damar fitowa daga ƙasashensu su zo su yi wannan hajjin ba. Da haka zaman lafiyar duniya shine zai ba da wannan dama, wanda a yanzu misalin ƙasashen da ba su zaman lafiya ba za a yi ma lissafin cewa za su zo maka ba, kamar misalin yanzu Sudan, tsakanin azumi zuwa yanzu wataƙila wasu daga ciki suna niyyar zuwa Maka, amma kuma yanzu wannan niyya dole ta riga ta ruguje saboda babu wannan zaman lafiya. Da haka liman ya ba da wato ishara ta muhimmancin zaman lafiya, da kuma Ubangiji yadda ya yadda ya sa wato muminai su suka yarda da shi ma ya yarda da su. Ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajarati. Ya ce Ubangiji ya ce ya yarda da muminai lokacin da suke maka mubaya, ya yarda mubaya su ta gaske ce, sun baka hannunsu da cewa duk abin da kace da su su yi za su yi. Allah ya yarda da su. Kuma sannan a don haka a cikin sahabbai akwai Albara bin Azib, yake cewa ku kuna tunanin fathu Makkata shine zuwan da muka yi muka buɗe maka muka karya gumaka. Yace mu kuma muna tunanin fathu Makkata shine wannan sulhul Hudaybiya, saboda a ciki Allah ya kimsa abubuwan da babu wanda ya sani sai shi. Da haka liman ke faɗa ke cewa shi yasa idan Allah subhanahu wataala ya ce a yi abu, ko da mutum baya so ya tsaya ya yi, sannan kuma ya idar da wannan abun da amana. Annaba gabaki ɗaya sun kasance masu amana ne, shi yasa suka idar da saƙon Allah kamar yadda ya faɗa. Kuma saƙo abun naƙaltowa daga wurin Allah, idar da shi yadda yake ya fi muhimmanci akan saƙon da mai ilimi ya yi bincike ya faɗe shi, saboda wanda ilimi ya bincike a kansa zai iya yin kuskure, amma Allah subhanahu wataala shi baya yin kuskure. Duk abin da ya faɗa, ko da.
Abun nan ya yi maka kamar bai maka daɗi ba ko kuma kamar bai maka daidai ba, idan ka yi shi ko ba daɗe ko ba jima sai ka ga ya zamanto alheri a gare ka, kamar yadda sulhul Hudaybiya ya zama alheri ga sahabbai. Duk da cewa sun ƙuntata, suna ganin sun zo da niyyar shiga Makka domin su bauta Allah, kuma mushrikai suka hana su, kuma Allah ya ce su haƙuran su koma su dawo wata shekarar. Sai gashi wato farin cikin da suka yi akan da sun ji ƙunci, amma kuma farin cikin da suka yi bayan abin da ya faru sai ya zama ya fi yawa, kuma su kansu suka ga cewar hakan ya fi musu alheri, suka ga cewar gara da aka yi hakan. To Allah subhanahu wataala ka ba mu haƙuri, duk abin da ko bai yi mana daɗi ba ka samu karɓa, kuma ka samu ga cewar gara da aka yi haka. Allahumma.